Nan da ake kuka kan shi, abubuwa da ke faruwa da al'ummar jihar Zamfara na bakin ciki, na asha, na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To muna neman canji kan wa'annan al'amura. Babu wanda ke kwana ya ce ya rufe idon shi wai in dai ba baccin ne ya sace shi ba, tunani yake za a kai mishi farmaki. Mu nan da muka zo, mu ma ba irin threat da ba ma samu, cewa za a yi kidnapping ɗin mu, za a harbe mu, duk ina da shi, na kuma yi recording yana da na ji. So duk muna irin waɗannan abubuwan, talakawa ma an musu, ballantana mu da ba dole sai mun zauna cikin jihar Zamfara. So talakawan da ke nan shi yasa muka zo mu zauna cikin su, mu nuna musu cewa su fa san abin da ya cancanta a yi, kuma su zaɓi abin da suka ga ya fi cancanta a gare su.
Amma za mu so mu ji ra'ayinki, Dokta, akan zaɓen da ya gudana na shugaban ƙasa da kuma majalisar dattawa. Kamar menene ra'ayinki wani zaɓe musamman a jihar Zamfara?
Eh to, mun zaɓi abin da muka zaɓa, amma talakawa suna kukan cewa ba abin da suka zaɓa aka ba su ba. Duk da haka muna kira ga hukumar zaɓe, wannan karan an zo zaɓen gwamna. Mun san jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, wato ya kamata a ƙara ƙaimi wurin tsare ƙuri'un mutane da haƙƙoƙan mutane, domin abin da mutum ya jefa shi yake so ya ga result a kan shi. So muna roƙo kada a duba cewa a ai federal government ba party opposition ce wurin mu. A'a, sai a yi ma kowa adalci. Abin da ka zaɓa, gwamnati ta kowa ce, al'umma suke da gwamnati. So ya kamata abin da al'umma ta zaɓa. Ai ba domin duk wanda ya taso ya ce da ƙuri'ar su zai yi amfani, to ya kamata su san me zai musu ko kuma me ya musu a baya. To shi zai sa su gano cewa suna da muhimmanci, kuma shi zai sa ko kafa gwamnati aka yi ba za a musu a baya ba. Za a ga ana tallafi tallafi, ka taɓa ganin an ɗauki tallafi an kai shi ƙauye? Sai dai a tara mutane, a tara kayan tallafi, da mutane sun gama taruwa an musu hoto, sai ga an kwashi kayan an maida su. So kaga in nan aka ban mata a nan wurin taron tallafin nan, babu inda na taɓa gana ana involving wasu mata ko a ba su muhimmanci a ciki. Duk wani contribution da ake ba mata bai kai kwata ɗan abin da ya kamata a ba su ba. Kawai su dai mata sun zama kawai ana amfani da su ne ana kai ga nasarar cin zaɓe. So ya kamata mata su gane, su ƙara buɗe idonsu, su gano cewa da ƙuri'an nan fa they can do and undo, suna iya canza kowane irin lamari na siyasa. So su san cewa power ɗinsu tana cikin wannan katin nasu. So ya kamata su hito abin da duk suka ga an musu ba daidai ba, su su yi tunani su ga abin da ya fi cancanta a gare su, sai su juya katin su zuwa wannan akalin. Na karatun zamani, to shi ma dai mun ba da ƙarfi a wurin shi sosai, kuma muna bi schools, muna duba yanayin karatun yaran namu, muna ɗaukar report ɗinsu duka, muna da list ɗinsu saboda muke biyan tuition fee ɗinsu da duk PTA levy ɗinsu, uniform ɗinsu, jaka, takalmi, socks da kuma duk abin da aka buƙata na makaranta muke biya.
Gaba da ke ne a dunkule, gabanin mai kallo kusa da shiga cikin yanar gizo domin binciken ayyukan da kuka yi, zai so ya ji gaba ki kamar a taƙaice a dunkule, kamar menene muhimman kamar ayyukan da wannan foundation da ke yi?
Muna ba da tallafi sosai, kuma ba irin yadda kake tsammani ba kila kai mai tambaya. Domin in ka duba, na gaya maka, za ka iya zuwa website ɗinmu, muna da website na www.lpgfoundation.org.ng. Duk abin da muke yi suna nan ciki, muna da pictures da videos. Mukan je wuraren 'yan gudun hijira muna kai musu tallafi, asibitocin haka mukan duba marar lafiya, mu ɗauki list ɗin waɗanda ke na wurin, mu zo mu tantance waɗanda suke buƙata ta gaugawa wadda za a taimaka wa, kuma muna taimaka musu. Sannan da sauran al'amura da suka kasance na mata har maza ma da magidanta duk sukan zo neman taimako, kuma daidai gwargwado aka yi musu.
A cikin wannan tsari akwai misali tsarin tallafawa wajen sana'o'i haka don dogaro da kai, ko da ke fannin ɓangaren matasa ko mata da sauran.
Eh, gaskiya akwai su, saboda yanzu haka muna da forms da za mu saki online da za mu yi training matasa 500, mata da maza. Za mu ma da ake yi ba muna neman taimako ne wurin jama'a ba, muna yi ne daga ribar da muke samu daga cikin kasuwancin da muka ware daban domin a taimaka al'umma.
To, da yake malamin makaranta kike, kina da experience na karantarwa. Ko da yaushe Aka dubi jihar Zamfara, sai a rinka kwatanta da cewa jiha ce wadda yake akwai ƙarancin ilimi, musamman ɓangaren gefen mata. To da yake inda kika yi karantawa gefen harkar ilimin mata ne.
Muka tallafi 'ya'yan jama'a da marayu da marasa ƙarfi, muna sa su cikin makarantu.
Da kuma ta ɓangaren kasuwanci, musamman a jihar Zamfara da ke baya kasuwanci, ya ke fahimci sha'anin kasuwanci da sauran mu'amala a gwamnatance?
To, sha'anin kasuwanci shi ma akwai setback a ciki gaskiya. Akwai koma baya sosai a ciki. Dukkanin dai abin da ya shafi jihar Zamfara, ba inda baya neman taimakon Allah da kuma taimakon shugabanni na gari. Domin duk wanda ya taso ya ce da ƙuri'arsu zai yi amfani, to ya kamata su san me zai musu ko kuma me ya musu a baya. To shi zai sa su gano cewa suna da muhimmanci, kuma shi zai sa ko kafa gwamnati aka yi ba za a musu a baya ba. Za a ga ana tallafi tallafi, ka taɓa ganin an ɗauki tallafi an kai shi ƙauye? Sai dai a tara mutane, a tara kayan tallafi. Da mutane sun gama taruwa an musu hoto, sai ga an kwashi kayan an maida su. So kaga in nan aka ban mata a nan wurin taron tallafin nan, babu inda na taɓa gana ana involving wasu mata ko a ba su muhimmanci a ciki. Duk wani contribution da ake ba mata bai kai kwata ɗan abin da ya kamata a ba su ba. Kawai su dai mata sun zama kawai ana amfani da su ne ana kai ga nasarar cin zaɓe. So ya kamata mata su gane, su ƙara buɗe idonsu, su gano cewa da ƙuri'an nan fa they can do and undo, suna iya canza kowane irin lamari na siyasa. So su san cewa power ɗinsu tana cikin wannan katin nasu. So ya kamata su hito abin da duk suka ga an musu ba daidai ba, su su yi tunani su ga abin da ya fi cancanta a gare su, sai su juya katin su zuwa wannan akalin.
Daga cikin abubuwan da suke kawo ma kowane irin nau'i na ci gaba a tarnaƙi. Sannan duk inda muka samu damar zantawa da shugabannin al'umma irin ku, mukan ji ra'ayinsu game da irin ya da suke gani ya kamata a tunkari wannan sha'anin rashin tsaro don a kawo mu jama'a sa'ida, so that irin kasuwanci, ilimi, noma da sauransu zai farfado kamar yadda ake da.
So a yanayin sha'ani na tsaro, daidai gwargwado mun san gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha suna iya ƙoƙarinsu ta wurin irin su hukumomin da ke gare mu da ke da haƙƙin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Amma sai nake ganin cewa babu cikakken tsari a cikin jihar Zamfara. Domin ina ganin a da, duk da cewa ƙila ba mu da wayo lokacin, za ka ga a unguwa idan mutum ya shigo, dole an san baƙo ya shigo, dole zai je wurin mai unguwa ya sanar da isowar shi. Amma yanzu saboda ba a ɗaukar shawarwarin masu unguwa, ballantana hakimai ko kuma sarakuna, sai ga abubuwan duk harkar tsaro duk ta ƙara taɓarɓarewa. Domin dole da haɗin kan al'umma ake samun tsaro a cikin jiha.
To, Dr. Lubna, menene ra'ayinki musamman kan sha'anin siyasar jihar Zamfara da kuma cigaban da ake samu zuwa yanzu?
Sake tambayar nan in ji, ban gane.
Me ra'ayinki akan sha'anin siyasar Zamfara da kuma irin cigaban da aka samu?
To, a dai fannin siyasar jihar Zamfara, siyasar jihar Zamfara gaskiya tana neman.
Amma ba ganin cewa wannan na faruwa ne saboda ku mata ba ku fitowa ku shiga siyasa dumu-dumu? Domin kin ba jihar Zamfara babu wata mace da ta fito neman wata kujera a siyasance, wanda in akwai hakan ba za a danne haƙƙinsu ba kamar ke da yake faɗi ba.
Eh to, ni ma dai kaga zan iya gaya maka cewa this is the first time, lokaci ne na wani farko da na taɓa fitowa na jajirce akan tunanin za mu nemi canji. Domin halin da na ga al'ummar jihar Zamfara a ciki, ba wai mata kaɗai ba, komai na jihar Zamfara ya taɓarɓare. So shi yasa na ga cewa ya kamata ni kaina, ni ba 'yar siyasa ba ce. Amma wannan ya zama haƙƙi a kaina, dole ne, domin na san ko mutuwa ne Allah zai tambaye ni me yasa na ga ana yi da me na yi ƙoƙarin canzawa. So ko da katin nan nawa ɗaya na zo na yi participating na canza, na san na sauke wani haƙƙi a kaina. So ya kamata mata su sani cewa wannan al'amari na siyasa fa kowa na iya fitowa ya yi shi. Kada mace ta yi tunanin ko bata isa ba ko lokacin ta bai ba, a'a. Mata su fito su gwada su gani, za mu goya musu baya insha Allah.
Kamar yaya?
Ta kowane irin fanni, in suka ga cewa suna iya zuwa su fito kan neman wata kujera, ko da ko ta kansila ce. Yanzu in wata daga unguwan nan ta zo ta ce ma Hajiya, eh, ina son in nemi kujerar kansila, ni da kaina zan sai mata fom.
Zan ɗauko ta in kai ta a yi mata rajista, kuma in dinga tara jama'a in tabbatar da ta kai, domin na san za mu shirya manifesto tare da ita da za a ci abin da ake so a ci. So mata su daina bari a We are ever ready mu zo mu taimaka wa mata ta ko ina, matasa da ma dattawa, da inda suka ga bai ma kamata ma wannan karan ya an zo harkar kansila in ga duka mata kowace unguwa sun fito, za mu tallafa kuma za mu yi sponsoring kuma za a tafi insha Allah.
kira ga mata da su fito su
Kansila kawai ko kila har
Ai har chairmanship, House of Reps, senator, duk wata kujera da ke cikin jihar Zamfara. Ni I bet mata su fito su ga gudunmuwar da za mu taka musu, mu ba su.
To yau nake da za ka dawo ga irin ayyuka da ake yi a jihar Zamfara, musamman ita wannan gwamnatin mai ci yanzu. Ya zai kwatanta irin ayyukan da ta yi ga al'umma, kamar ke gamsu da ayyukan da ita gwamnatin ta zama mai ci ta yi?
Kamar wani aiki ke?
Ayyuka da na ci gaban al'umma.
To ai ni ban gan su ba. Ni ban ga waɗannan ayyukan ba. Saboda ina ganin labarin da nake ji an ce kamar an gina gidaje 18 billion cikin government house. Government house ba wurin zaman talaka ba ne. Gwamnati kuma ta talakawa ce, ta al'ummar jihar Zamfara ce. Duk inda baka iya stepping kafa ka shiga at your comfort, a ce kila na asibiti ne ko makaranta ce ko wata masana'anta ce, in dai baka iya kai wurin nan, to ina ga ba dan ka aka yi shi ba, dan dai wasu wani ra'ayi da ba aka yi shi, amma ba dan talaka ba. So ni a cikin wannan al'amari ban ga wani abu da aka yi wa talaka a cikin jihar Zamfara.
Kenan bai gamsu da irin ayyukan da aka yi ba?
Ni ban ma gan shi bare in gamsu. In kuma akwai shi, to maybe ana iya gaya mana. Gaskiya ni ban gan shi ba.
Idan ke da shi.
So, Dokta, na san kin ɗan ɗauki lokaci kamin ki shigo gida. Sai ga shi kwaram yanzu gabanin wannan zaɓe na wannan shekara. Kin zo kin zauna gida, kila kina nan ba sani ba ko har sai bayan zaɓe, ba mu sani sai harkar ganin cewa
Abin nan da ake kuka kan shi, abubuwa da ke faruwa da al'ummar jihar Zamfara na bakin ciki, na asha, na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To muna neman canji kan wa'annan al'amura. Babu wanda ke kwana ya ce ya rufe idon shi wai in dai ba baccin ne ya sace shi ba, tunani yake za a kai mishi farmaki. Mu nan da muka zo mu ma ba irin threat da ba ma samu, cewa za a yi kidnapping ɗin mu, za a harbe mu, duk ina da shi, na kuma yi recording yana da na aji. So duk muna irin waɗannan abubuwan, talakawa ma an musu, ballantana mu da ba dole sai mun zauna cikin jihar Zamfara. So talakawan da ke nan shi yasa muka zo mu zauna cikin su, mu nuna musu cewa su fa san abin da ya cancanta a yi, kuma su zaɓi abin da suka ga ya fi cancanta a gare su.
Amma za mu so mu ji ra'ayinki, Dokta, akan zaɓen da ya gudana na shugaban ƙasa da kuma majalisar dattawa. Kamar menene ra'ayinki wani zaɓe musamman a jihar Zamfara?
Eh to, mun zaɓi abin da muka zaɓa, amma talakawa suna kukan cewa ba abin da suka zaɓa aka ba su ba. Duk da haka muna kira ga hukumar zaɓe, wannan karan an zo zaɓen gwamna. Mun san jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, wato ya kamata a ƙara ƙaimi wurin tsare ƙuri'un mutane da haƙƙoƙan mutane, domin abin da mutum ya jefa shi yake so ya ga result a kan shi. So muna roƙo kada a duba cewa a ai federal government ba party opposition ce wurin mu, a sai a yi ma kowa adalci. Abin da ka zaɓa, gwamnati ta kowa ce, al'umma suke da gwamnati. So ya kamata abin da